Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana.
To a cikin shirin za ku ji cewa ma'aikatar shari'a ta Amurka ta fara gudanar da bincike akan manyan 'yan siyasar jam'iyyar Democrats a Minneapolis bisa zargin hannunsu a zanga-zangar da ake yi a jihar. Dan jagora adawar Uganda Bobi Wine ya ce sojoji da kuma wasu jami'an tsaro na musamman sun sace iyayensa. A Najeriya, masana tattalin arziki a ƙasar sun ce ba abin mamaki ba ne da aka samu raguwar hauhawar farashin kaya da kashi 2 da kusan ɗigo 2 idan aka kwatanta da kashi 12 da kusan ɗigo 2 cikin 100 a cikin watan Disambar da ya gabata.
A mafi yawan lokuta daga wurin watan 10, watan 11, watan 12 akan sama saukar farashi a Najeriya, saboda lokaci ne da amfanin gona mafi yawa yake zuwa gida. Akwai maganar shigo da kayan abinci daga ƙasashen waje, akwai maganar daidaita farashin dala.
Akwai filinmu na lafiya zinariya, inda a yau za mu taɓa batun cutar amosanin jini a wajen mace mai juna biyu. To amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Shugaba Trump ya bayyana sunayen mambobin kwamitin sa da zai jagoranci sanya idanu akan kashi na biyu na yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza. Daga cikin mambobin kwamitin akwai sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da kuma tsohon Firaministan Birtaniya Tony Blair. Sauran mambobin kwamitin sun haɗa da sarkinsa Jared Kushner da jakada na musamman Steve Witkoff da kuma shugaban Bankin Duniya Ajay Banga.
The White House says that each of these individuals will hold a
Wakilar BBC, wato wakilin BBC ce fadar gwamnatin Amurka ta ce kowane ɗan kwamitin yana da aikin da zai yi wanda zai kawo zaman lafiya a Gaza. Wani ɗan siyasar Bulgaria da kuma jami'in diplomasiya Nikolai Mladenov za su kance a matsayin masu shiga tsakanin kwamitin wanda shugaba Trump zai jagoranta da kuma ƙwararru 'yan boko waɗanda za su jagoranci gwamnatin farar hula a Gaza. Ɗan jagoran adawar Uganda Bobi Wine ya ce sojoji da kuma wasu jami'an tsaro na musamman sun sace iyayensa inda suka kai su ɓoyayyen waje suka ajiye.
Local police, when asked about the incident, claim they were not aware.
Wakilar BBC ta ce ko da aka tambayi jami'an 'yan sanda akan lamarin sun ce ba su da masaniya a kai. Shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni na kan gaba a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi. Tun da farko Bobi Wine an yi masa ɗaurin talala bayan da ya korafi akan an tafka makudi a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Babu dai wani martani daga gwamnatin ƙasar. Sannan kuma katse intanet ɗin da aka yi a faɗin ƙasar ya sa an kasa samun sahihan bayanai a game da abubuwan da ke faruwa. Wani binciken kimiyya da aka yi mai zurfi ya gano cewa babu wata alaƙa tsakanin shan ƙwayar paracetamol ga mace mai juna biyu da kuma haihuwar mai lalurar autism ko kuma haifar jariri mai wuta na ƙasa. Sakamakon binciken ya sha bamban da ikirarin da shugaba Trump ya yi a bara cewa mata masu juna biyu su guji shan ƙwayar maganin da aka fi sani da wato Tylenol a Amurka, wanda ake amfani da shi domin rage raɗaɗi da kuma zazzaɓin masassara. Masu bincike sun yi nazari sosai inda suka yi bincike akan dubban mata. Sun ce ya kamata a tabbatarwa da mata cewa za su iya shan paracetamol idan suna da juna biyu. To da ma'aikatar lafiyar Amurka ta soki binciken. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar shari'ar Amurka na gudanar da bincike akan manyan 'yan siyasar jam'iyyar Democrat a kan hannunsu a zanga-zanga da ake ta nuna adawa da matakin jami'in hukumar shiga da fice a Minneapolis. Ana zargin magajin garin Jacob Frey da kuma gwamnan jihar Tim Walz da hana ayyukan hukumar shiga da fice bayan sanarwar da suka fitar. An dai kwashe kwanaki ana gudanar da zanga-zanga akan ayyukan jami'an hukumar. Mr. Walz ya ce bai kamata ɓangaren shari'a na ƙasar ya riƙa wasu abubuwa da ba su dace ba, inda a lokaci guda kuma wani alkali ya haramta jami'an tsaro tsare masu zanga-zanga ko kuma watsa musu barkonon tsohuwa ba tare da wani kwakwaran dalili ba. 'Yan siyasar Amurka sun ziyarci Copenhagen domin nuna goyon bayansu ga Denmark da kuma yankin Greenland wanda Donald Trump ya ce yana so ya mallake shi. 'Yar majalisar dattijai daga jam'iyyar Democrat, wato daga jam'iyyar Republican, Lisa Murkowski ta ce kamata ya Amurka ta ɗauki yankin a matsayin abokin hulɗa ba wai kadara ba. Bisa Trump da ya yi barazanar ƙwace yankin na Greenland ta ƙarfin tsiya, sannan kuma ya ce zai sanya haraji akan duk wata ƙasa da take da ta bawa yankin goyon baya a yunkurin da yake yi. Wannan dai kalamai nasa sun sha wato sun sanya damuwa a zukatan ƙasashen Turai ƙawayen Amurka.
Waɗanda da yawansu suka nuna goyon bayan su ga Denmark ta hanyar tura mata sojojinsu zuwa yankin na Greenland. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla. Dan madugun adawar Uganda Bobi Wine ya ce an yi garkuwa da iyayensa a gidansu da ke Kampala. Tun da farko Bobi Wine ya nuna shakku kan hancin sakamakon zaɓen shugaban ƙasar, wanda ya nuna shugaba mai ci Yoweri Museveni ne ya lashe da tazara mai ɗimbin yawa a tsakaninsu. A halin da ake ciki da a Uganda an toshe intanet, wanda ya haifar da wahalar samun cikakkun bayanai daga ƙasar. Ga dai fasar rahoton Anita Nkonje.
A shafinsa na X, Solomon Kampala ya yi zargin cewa jami'an sojin Uganda sun yi awon gaba da iyayensa Bobi Wine da Barbara Kyagulanyi, kuma an tafi da su wurin da har yanzu ba a sani ba. Tun da farko wasu makusanta ga Bobi Wine sun shaidawa BBC cewa jami'an soji sun afka gidansa, inda suka tafi da shi ta hanyar amfani da jirgi mai saukar angulu. Da aka tambayi jami'an 'yan sanda game da ikirarin, sun ce ba su da masaniya. Shugaban Uganda Yoweri Museveni ne kan gaba a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar Alhamis, inda ya sha gaban Bobi Wine, babban mai hamayya da shi. A yau Asabar ake sa ran sanar da sakamakon ƙarshe a hukumance.
A gaida Awal Ahmad Janyau da fasarar rahoton Anita Nkonje. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce an samu raguwar hauhawar farashin kaya da kashi 2.2 idan aka kwatanta da kashi 15.2 cikin ɗari a cikin watan Disambar da ya gabata, da kuma yadda ya kasance kashi 17.3 cikin ɗari a watan Nuwambar bara. Domin cikin da masana ke kallon wannan ci gaba da hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce an samu, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi Dr. Muhammad Shamsuddin na sashen koyar da tattalin arziki na Jami'ar Bayero ta Kano, wanda ya ce ba abin mamaki ba ne.
Duk wanda yake bibiyar al'amura ko a ilimance ko kuma ma kai tsaye yake shiga kasuwa, zai ga yadda abubuwa suka sami sauƙi na farashi, abubuwa da yawa, kama daga abubuwan da suke taimakawa gurin samar da kayayyaki kamar shi kansa makamashi da kuma su kansu kayayyakin, musamman ma waɗanda duk ake shigowa da su daga ƙasashen waje, za a ga cewa a zahiri farashin aƙalla a ce ya daidaita, ma ba a ce ya sauka ba.
To, Dakta, me ka wannan raguwar hauhawar farashin kayayyaki?
Da farko dai yana da kyau in ɗan ƙara haske cewa hauhawa farashi ne ya ragu, ba wai farashin ne kansa ya ragu ba. Misali, akwai bambanci tsakanin saukar farashi da kuma raguwar hauhawar farashi. Saboda shi hauhawar farashin misali na watan 12 na Disamba da ya wuce na 2025 ana danganta shi ne da farashin Disamba na 2024. Sai a ga to da nawa ya canja misali. To wannan sai a ce to misali in aka yi bisa ma'aunin shekara-shekara farashi ya ƙaru da kaza kenan. So shi yasa za ga a turanci ana cewa year on year, ma'ana shekara zuwa shekara, daga bara wacan Disamba zuwa Disamba bara menene ya ƙaru a farashi. So wannan ƙarin shine ake aunawa, don haka ba wai farashin ne ya sauka ba, sai dai yadda farashin yake tashi an sami ɗan ragi. Saɓanin da da farashin yake gudun barewa, yanzu ya zama yana tafiyar kunkuru kenan. Sai dai kuma dalilan da suka jawo hauhawa farashin ta yi ƙasa sosai, watakila ma iya kallon su ta fuskoki guda uku. Na farko dai akwai abubuwan da Allah ne ya kawo su misali. A mafi yawan lokuta daga wurin watan 10, watan 11, watan 12 dama akan sama saukar farashi a Najeriya ko kuma aƙalla raguwar hauhawar farashi. Saboda lokaci ne da amfanin gona mafi yawa yake zuwa gida, a wannan tsakanin yake zama cewa farashin musamman kayan abinci ya yi ƙasa. Akwai maganar shigo da kayan abinci daga ƙasashen waje, wannan ya taimaka sosai wurin karya farashin kayan abinci a cikin ƙasa. So baya ga wannan akwai maganar shi kansa daidaita farashin dala da babban bankin ƙasa ya samu ƙoƙarin yi a ƙarshen shekarar 2025. Sannan kuma abu na uku akwai shi kansa saukar farashin kamar makamashi, musamman man fetur Da kuma na diesel, wanda dai a tsakanin watan 11 zuwa har ƙarshen 2025 za a ga yadda farashin shi man fetur ɗin kamar ya daidaita, saɓanin da da yake ta tashi.
To kuma wannan raguwar hauhawar farashi abu ne mai ɗorewa ko na ɗan wani lokaci ne?
Wataƙila dai a al'adance mun sani daga lokacin da watan 5, watan 6, watan 7 ya kama, hauhawar farashi dama tana ɗan ƙaruwa, saboda wataƙila ƙarancin kayan abinci. Sannan kuma in dai gwamnati ta ci gaba da waɗannan manufofi nata na daidaituwar farashin dala da rage farashin makamashi da kuma wataƙila kyalewa a shigo da wasu kayayyaki da da aka hana daga ƙasashen waje, to lallai farashin ba zai ɗaga ba.
Dr. Muhammad Shamsuddin da sashen koyar da tattalin arziki a Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya kenan. To masana sun fara tsokaci kan matakin Tarayyar Turai na cire Najeriya daga cikin jerin ƙasashen da ke da hatsari ta fuskar halasta kuɗaɗen haram da kuma tallafawa ta'addanci. Yanzu Najeriya ta fita daga cikin jerin ƙasashen Afirka irin su Burkina Faso da Mali da Mozambique da Tanzania da Afirka ta Kudu, waɗanda Tarayyar Turai ke da damuwa da su kan halasta kuɗaɗen haram. Tuni dai gwamnatin Najeriya ta yi maraba da mataki na Tarayyar Turai, kuma masana sun ce matakin zai haɓaka kasuwanci da cibiyoyin kuɗi na ƙasar da ke mu'amala da takwarorinsu na Turai. Awwal Ahmad Janyau ya tattauna da Dr. Kabir Adamu, masanin tsaro a Najeriya, kan yadda suke kallon wannan mataki.
Akwai kundi ne wadda ita Tarayyar Turai take saka ƙasashe wanda take ganin cewa hada-hada na kasuwanci na da hatsari dangane da abin da ya hada da ɗaukar nauyin ta'addanci da kuma laifuka manya-manya. To shine ta yi yunƙuri yanzu ta cire Najeriya daga cikin kundin. Kuma wannan ya biyo bayan cire Najeriya da aka yi daga akwai wani shi ma kundi wadda akwai wato Financial Action Task Force, wadda ake ce ma Grey List, wadda ta da ta saka Najeriya, amma a bara shekara 2025 ta cire Najeriya daga ciki. So a taƙaice dai yanzu duk kusan manya-manyan wurare inda ake sa ido akan yadda ake gudanar da ko ɗaukar nauyin ta'addanci, kusan za mu ce an fara cire Najeriya daga ciki. Wannan Financial Action Task Force da suka cire Najeriya daga grey list, sai kuma ita Tarayyar Turai yanzu da ta cire Najeriya daga cikin nata kundin.
To akwai wani abu ne da kuke tunanin ita Tarayyar Turai ta yi la'akari da shi ne har aka cimma wannan matsaya na cire Najeriya?
To ƙwarai, rawar da akwai wannan cibiya wadda gaskiya ba kasafai ake ambatar ta ba, wato Nigerian Financial Intelligence Unit, wadda ita ce kusan take gaba-gaba wurin ƙoƙarin tabbatar da cewa Najeriya ta fita daga cikin irin wannan kundaye wanda aka saka ta a ciki. To akwai ababe ne na tuna kusan fiye da 10 wanda aka lissafa ma Najeriya. To ita wannan cibiyar ita ce ta yi fafutuka tare da sauran bangarori na gwamnati har aka samu aka cire Najeriya daga ciki. To gajiyar wannan yunkurin ne wadda ta yi shine muke ci daga wannan mataki wadda Tarayyar Turai ta ɗauka.
To kamar me kuke kallon tasirin hakan ga ita Najeriya?
Wato tasirinsa, muhimmin tasirinsa shine wurin tattalin arzikin Najeriya. Hada-hada da take yi daga matakin gwamnati ga gwamnati da kuma matakin tsakanin 'yan kasuwa, kamfanuka kenan, da kuma ɗan Najeriya misali da zai yi tahiya yana da buƙatar amfani da katinsa na banki da sauransu, to duk zai samu sauƙi gaskiya. Da irin matakan da za a sa na kariya ga su kamfanukansa na can Turai da sauransu, to yanzu gaskiya a wannan yanayin zai ɗan za su ɗan ragu.
To kamar batun halatta kuɗin haram, za a iya cewa an samu ci gaba ne a Najeriya?
Eh, ai kusan abin ma kenan, tun dukkan ababen da aka zayyana ɗin wanda na ce maka sun fi 10, duk yawanci don a hana halatta kuɗin haram ɗin ne. To matakan da aka ɗauka yanzu wayanda suka kai ga a cire Najeriya daga cikin wannan kundin ya nuna cewa wayannan cibiyoyi da misali ta Tarayyar Turai ta gamsu da matakan da Najeriya ta ɗauka. Duk da yake gaskiya har yanzu akwai sauran rina a kaba. Misali yanzu in ka diba bankuna, kusan kashi 70 na ma'aikatan bankuna ba ainihin ma'aikatan su ba ne, abin da da turanci ake ce ma contract staff. Sai su ɗauki misali wata ma'aikata daban, sai ta ɗauki ma'aikatan su kuma sai su ringa musu aiki. To wayannan dai da kuma wani abu wanda ake ce ma shadow economy, wato sashi na tattalin arzikin ƙasa wadda bai cikin ainihin.
Wato ba a sa ido dai a kansa. To shi ma wannan babban hatsari ne. A taƙaice dai har yanzu akwai sauran gyararraki wanda ya kamata a yi.
Dr. Kabiru Adamu, masanin tsaro a Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 8 ne saura kusan kwata a Najeriya da Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. 10 saura kusan kwatan kenan a birnin Doha da ke Qatar. Aisha Sharif ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. Ta cikin shirin kun ji cewar wani binciken kimiyya da aka yi ya gano cewa babu wata alaƙa tsakanin shan ƙwayar paracetamol ga mata masu juna biyu da kuma haihuwar jarirai masu lalurar autism ko kuma wata na ƙasa. To madalla, yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC, mai gabatarwa Habiba Adamu. Shirin na wannan makon zai duba cutar amosanin jini a tsakanin mata masu juna biyu. Cutar amosanin jini yanayi ne da ke janyo raguwar jajayen ƙwayoyin jini ko kuma wani sinadari da ke cikinsa da a likitance ake kira hemoglobin. Aikin wannan sinadari shine ɗaukar iskar oxygen da rarraba shi zuwa muhimman sassan jiki da kuma tsoka. Matsala ce da ke shafar mata da yara da 'yan mata masu shekara 10 da suka fara jinin al'ada da kuma masu jego, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya. A wasu bayanan da ta wallafa a shafinta na intanet a watan Fabrairun shekarar 2025, hukumar ta ce wasu daga cikin abubuwan da ke janyo cutar sun haɗa da rashin cin abinci mai gina jiki da ƙwayoyin cuta da wasu matsanantan cututtuka da zubar da jini mai yawa a lokacin haila da matsalolin da suka shafi goyon ciki, sannan idan a cikin iyali ko dangi akwai mai irin wannan matsala. Hukumar ta yi kiyasin cewa kashi 40 cikin 100 na yara 'yan wata 6 zuwa watanni 59 na fama da cutar. Sai kuma kashi 37 cikin 100 ne mata masu juna biyu, sai kuma sauran mata masu shekara 15 zuwa 49 a duniya waɗanda ke ɗauke da kashi 30 cikin 100 su fama da cutar amosanin jinin. Ƙasashe masu ƙarami da matsakaicin kuɗin shiga su suka fama da matsalar cutar, inda ta fi kasancewa tsakanin al'ummomin da ke zaune a yankunan karkara da gidajen marasa ƙarfi da kuma mutanen da ba su da ilimin zamani, a cewar WHO. Alƙalman hukumar sun kuma nuna cewa a nahiyar Afirka mata miliyan 106 ne da yara miliyan 103 cutar ƙarancin jinin ta shafa, yayin da a kudu maso gabashin Asiya kuma mata miliyan 244 da yara miliyan 83 cutar ta shafa. Sai dai cuta ce da ake iya kauce mata kuma ana iya maganinta, a cewar hukumar. To matar da take da ciki kuma take fama da matsalar amosanin jini yakan janyo matsaloli a gare ta da kuma jaririn da take ɗauke da shi, waɗanda suka hada da haihuwar bakwaini ko haihuwar jariri mara nauyi da kuma janyo mace-macen mata masu juna biyu. Ƙungiyar masana kan sha'anin jini da cututtukan da suka danganci jini ta Amurka ta yi bayani kan ƙarancin sinadarin iron wanda ke taimakawa wurin samun matsalar amosanin jini. Ta ce jinin mace mai ciki na karuwa da kashi 20 zuwa 30 cikin 100, kuma hakan na ƙara sinadarin iron da vitamins da jikin ke buƙata domin samar da sinadarin hemoglobin da ke raba iskar ta oxygen a jiki. Sai dai mata masu juna biyu da dama ne ba su da isasshen sinadarin na iron da suke buƙata a lokacin da cikinsu ya shiga zango na biyu na goyon ciki da kuma zango na ƙarshe, wato tun daga wata 4 kenan zuwa wata 9. Kuma hakan ne a cewar ƙungiyar ke sanyawa mata masu ciki su fuskanci ƙarancin jini. Lamarin da ta ce zai iya jefa mace mai ciki haɗarin zuban jini a lokacin naƙuda, kuma jikinta ya gaza yaƙi da ƙwayoyin cuta. Ƙungiyar ta ce mace na iya fuskantar haɗarin samun amosanin jini idan ta samu ciki kusa da kusa, ko tana ɗauke da jariri fiye da ɗaya, ko tana yawan amai saboda laulayi, ko ba ta cin isasshen abinci mai kunshe da sinadarin na iron, ko kuma tana zubar da jini sosai a lokacin al'ada gabanin samun ciki. A Najeriya, jihar Gombe da ke arewa maso gabashin ƙasar na daga cikin jihohin da ke fama da wannan matsala ta masu ciki da ke da ciwon amosanin jini. Kuma a ziyarar da shirin Lafiya Zinariya ya kai jihar, Na samu zuwa ɗaya daga cikin manyan asibitocin jihar, ga kuma abin da na kalato muku. Nan ina asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke jihar Gombe, kuma nan ina ɗakin da ake kwantar da mata marasa lafiya da kuma wanda aka yi wa aikin tiyata. A nan ina tare da wata mara lafiya wacce take da juna biyu ko take fama da matsalar ƙarancin jini. Ina iya ganin gadon take kwance, ga gidan sauro nan, sannan ga robar jini an saka mata. Gani da wannan malaman, ya sunanki?
Sunana Aishatu Ahmad.
Kamar me ke damunki?
Ina fama da rashin jini ne haka.
Na ga kina da juna biyu, wata nawa kenan?
Wata 9 ya shiga na wata na 9.
Ya aka kika gane kina da matsalar ƙarancin jini?
Na zo ni ne asibiti aka gwada ni, aka ga jinin na yayi ƙasa, yana 26.
To kamar kin dinga samun wasu alamomi ne ko me ya faru a gida kafin a zo asibitin?
A to ba dai wani alaman da na fara ji, na fara jin dai naƙuda ne yana tashi haka. To da na zo ni aka gwada ni aka ce min jini na yayi ƙasa. To shine dalilin zuwa na.
Da kika zo, me da me aka yi miki?
Eh, da an gwada ni an gwada PCV na aka ga yayi low ne. Shine sai aka ce za a ƙara min leda biyu.
To yanzu gashi ana ƙara miki jini, wannan leda na farko ne ko na biyu?
Wannan na biyu ne.
Kamar lokacin haihuwar naki daman yayi ne naƙudar ta taso ko kuwa da saura?
Eh, da a yanda dai EDD yake da ɗan saura, sun sa 25 zan yi aihu. To amma sai lebon ya fara tashi haka, yana yi yana lafawa. To shine dalilin zuwa na akan lebon ne, da suka gwada jini na sai suka ga yayi ƙasa.
Kwanan ki nawa kenan asibitin nan?
Kwana na 4.
Yanzu ya jikin naki ma tukuna?
A yanzu alhamdulillah da sauƙi.
An baki wasu magunguna ne kuma bayan jinin da aka sa miki?
Eh, an bani magani.
Wannan ne karan farko da kika fara samun wannan matsalar na ƙarancin jini a jiki ko kuwa dama kin taɓa samu?
Na taɓa samu gaskiya.
Yaushe?
A ciki na na farko, yanzu wannan cikin na uku ne.
Za ki ban bayanin me ya faru a wancan lokacin tunda shine karo na farko?
Eh, shi din ma na zo ni ne, in na zo da na zo awo aka gwada aka ce jini na yayi ƙasa, aka turo ni lokacin cikin yana wata 8 aka zo aka ƙara mun jini. Shi ma leda biyu a wancan lokacin.
To yanzu an sa ranar sallama ki ko kuwa?
Ba su sa ba gaskiya.
Amma kina fatan da ya sallame ki lafiya ko?
Eh, ina so, ina fata.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah, na gode.
Har ila yau a jihar ta Gombe na samu zantawa da shugabar wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Safe Advocacy Foundation. Farida Muhammad Dunama ta fara ne da shaida mini wasu daga cikin ayyukan da ƙungiyar ke yi da suka shafi kiwon lafiyar mata.
To, Safe dai muna ƙoƙarin wayar da kan al'umma kan batun mata masu juna biyu zuwa asibiti, wanda yana da matuƙar amfani. Muna ƙoƙari muga cewa mun shiga lungu da sako na karkara, mu tabbatar da matanmu da 'ya'yanmu an kai su asibiti a lokacin da ba su da lafiya a jihar Gombe, Nigeria.
Kamar shekara nawa kuka kuna wannan aiki ta wannan ƙungiya taku?
E, ta kai kusan shekara 8 muna implementing a nan cikin garin Gombe din. Kuma muna supporting cewa mata su samu wannan 'yanci wajen zuwa asibiti. Da su mazan ma muna ƙoƙarin nuna musu muhimmancin zuwa asibiti din, kai mata asibiti, particularly mace mai juna biyu, saboda lafiyanta da kuma ɗanta. Muna ƙoƙarin wayar da kai kan cewa a kai mata su je awo. Mafi akasari mace in ta ɗauki juna biyu, a karo na farko da za a kamata ta je asibiti, saboda a tabbatar da akwai wasu gwaje-gwaje da ake ƙoƙarin yi. Za a fidda a duba level na jininta, wani genotype ɗinta da duka wasu abubuwan da zai zame mata risk idan har ta kasance tana da su. So wannan karo na farko mukan so mace daga ta samu juna biyu ta yi ƙoƙari ta yi visiting asibiti, first ANC ake ce mishi, ziyara na farko da mace ya kamata ta yi, mukan yi emphasizing wannan. Sannan muna ƙoƙari kuma mu ga cewa mun wayar da kai akan mata su riƙa zuwa awo, akalla su je kamar sau 4 ko kuma fiye da haka, zuwa sau 8 zuwa 12. Wannan zai taimaka wajen daƙile duk wani matsala da aka hango shi da wuri kafin ya wuce abin da ake tunani.
To kamar ya girman matsalar rashin zuwa asibiti a nan kamar garin Gombe da yankunan karkara?
Eh to gaskiya muna da ɗan matsaloli na rashin zuwa ɗin, musamman cikin karkara, saboda ganin mafi yawanci a karkara muna da wani ɗabi'a na cewan 'Ya'yana ne ko kuma 'yar wance ce a cikin asibitin fa, yaushe zan je ta karɓi haihuwa ko kuma yaushe zan je ta duba ne? To wannan abun yakan sa matanmu sukan ki zuwa asibiti su je su haihu ko su je su yi awu din. To wannan kuma mu muna ga matsala ne babba da zai jawo mana, zai haifo mana mace-macen mata, wanda mu a Gombe yanzu muke ƙoƙarin daƙile wannan matsala. So mun yi ƙoƙari kuma muna faman ƙoƙarin shiga cikin lungu da sako na karkara din, mu ga cewa mun wayar da kai, mun faɗakar da iyaye da su iyaye maza, iyaye mata akan ita amfanin zuwa asibiti yin awo da juna biyu din.
To da kina maganar masu juna biyu, akwai matsalar ƙarancin jini ko kuma amosanin jini a tsakanin masu juna biyu. Shin kuna ganin irin wannan matsalar a nan jihar Gombe, kuma ya girma matsalar take?
Akwai.